Kai, Najeriya sai wanda yake cikinta. Shin kuna da labarin abin da ya faru da tsohon mai magana da yawun rundunar sojin ƙasa, wato Major General Rabe Abubakar? Waɗanda ba san me ke faruwa ba, wannan ita ce motar tsohon mai magana da yawun sojin ƙasa, shine nan mai suna Rabe Abubakar. Rahotanni da sassafen nan ya baza gari da inda ranar 30 ga watan nan da muke ciki, wato ranar Asabar kenan, aka samu masu sace mutane suka tare shi a motarsa, shi da matarsa, suka ɗauke shi kuma suka yi gaba da su bayan sun harbi motar. Zan saka muku bidiyon a nan gaba. Wani al'amari ya faru ne a daidai Matazu Road, wanda ke makogwaro ne na shiga Katsina, wanda a halin yanzu maganar nan da nake muku, 'yan ta'addan already sun riga da sun shiga jeji da su. To a halin yanzu dai rahoton nan da nake kawo muku fa, motar bawan Allah nan da aka ɗebe su, ko kuma in ce aka sace su, tana wurin 'yan sandan Katsina. Bari na nuna muku bidiyon. Zuwa ga nan harbi ne.
Kai, akwai matsala wallahi.
Yanzu fa ma'aikaci ne yake fara cewa akwai matsala.
Anas, wannan masifa ta yi yawa buɗe. Da narmo ɗin kankara na shi dai buɗe. Billahi lazi wannan masifa ta yi yawa ta garin. Kai, Allah ya sauke. Allah kamar magani. A sun harba wallahi. Duba jikin su ɗin zaka jini yayi. Eh, sit ɗin.
Wannan abin ya faru ne fa a Matazu, kan hanya titin Matazu ake magana.
Mata mutane ma cikin mota. Akwai mata. Ɗan gyara na Anas ganin. An harbe shi ma, ga yana ganin duk abin jini. Stain abin jan seat ne, leather seat ne ja. Kaga ai ga stain ɗin nan na jini da a jiki.
Subhanallah.
Kaga shi nan da ya shiga nan. Ammunition ɗin ba.